Matsayinmu na jami'ai masu kare haƙƙin ƙasar nan, muna buƙatar ilimi domin ci gaba da kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu.
A matsayinmu na sarakuna masu mulkin al'umma, sarauta ba ta yiwuwa sai da ilimi.
A matsayinmu na masu kare haƙƙin ƙasa, tuƙin jirgi ko kuma faɗa da abokan gaba baya taɓa yiwuwa sai da ilimi. Don haka iyaye, ku taimaka ku ba mu dama mu koyi ilimi.
A matsayinmu na masu jinyar marasa lafiya, muna da buƙatar ilimi mai zurfi domin mu ci gaba da taimaka ma marasa lafiya.
A matsayinmu na lauyoyi, muna buƙatar ilimi mai zurfi domin bambance ƙarya da gaskiya.
Ba sai na faɗa ba, aikin likita yana buƙatar ilimi mai zurfi don mu taimaka ma al'ummarmu.
Iyaye, ku saka yara a makaranta domin ilimi ginshiƙin rayuwa ne. Sai da ilimi komai yake tabbata. Wasannin banza, almajiranci, tsince-tsince a bola yakan jawo wa yara mummunan hali. Don kaucewa haka, iyaye, ku saka yara a makaranta. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa yara ilimi kyauta, yunifom kyauta, ga kuma abinci kyauta. Iyaye, ba ku da wani uzuri, ku sa yara a makaranta don ilimi dole ne.